Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Talata, 14 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. Shirin namu na yau zai raskwana jeran abubuwan da suke nan suna tunkarar wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar sakamakon faruwar al'amarin 26 ga watan Yulin da ta gabata. Saɓanin abin da mutane suka yi zato, suka yi tsammani, waɗanda har suka hito suka taɓa musu, suka yarda da maganganun da suka faɗi na cewa sun zo su yi ceton ƙasa. To yanzu gashi tun ba a zo ko ina ba, ƙasa ta dulmiye, ƙasa ta gurfane, ta kama hanyar taɓarɓarewa, kuma ta riga ta taɓarɓare ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Saɓanin abubuwan da ke hitowa cikin bakinsu, sai ana ganin wasu sabbin al'amura waɗanda yake irin na neman biyan buƙatar kai ne. Daman tun can farko rukuni ne daban-daban na mutane waɗanda suka nuna kamar sun yi na'am da wannan al'amari na waɗannan sojoji, waɗanda a iya kiran kansu angulu da kan shamuwa. Ma'ana, nan a zahirce ana ganin mutane cikin kaki, amma saman kan nan da tunani da abubuwan da suke nan suna wakana ba su kama ko musƙala zarratin da abubuwan da su sojojin suka faɗa. Hasili ma siyasa ce tantagaryarta ake nan ana sarrafawa, ake nan ana kitsawa tsakanin ƙarya da gaskiya a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Muryoyi sun yi ta tasowa kamo daga ɓangaren lauyoyi waɗanda suka hito suka yi tur da Allah wadai da abin da suka kira bambamci da wariya da keta hakkin ɗan adam. Duk da cewa wasu sun yi fito sun yi ikirarin cewa labusan nuno magana ƙasa ta ƙasa ce. Menene ake gani yana faruwa a daidai wannan lokaci? 'Yan labusan nuno su kan kansu sun gano cewa an yi musu matsan lemun tsami. Ma'ana, in ba ya anniya ba, za su yi fita ƙosai cikin mai. Saboda daman su galibinsu shinkafa ce ta sha musu kai, an ba su shinkafa sun ci, yanzu an biya buƙata da su, an ƙare da su. Waɗanda suka hito suka yi kalmomin "À bas la France", su ma maitarsu ta koma cikin cikkunansu. An kori sojojin Faranshin kuma an ƙare da su, su ma cikin wannan al'amari sun yi hitar ƙosai cikin mai. Sa'an nan kuma akwai wani nau'i na mutane waɗanda su ma suka zaburo suka yi wub ga sojojin domin biyan bukatunsu, saboda su ga nasu tunani, duk in aka ce ƙasa an yi juyin mulki, to lokaci ya yi na a zo a ci kasuwa a wace. Akwai 'yan adawar siyasa waɗanda suka hito su ma suka yi wub cikin wannan al'amari, wato kamar kura ta ga nama, suna ganin iko ga yanan za su samu a haha ƙasa warwas. Su ma ana ganin cewa maitarsu ta koma cikin cikkunansu sakamakon maganganun da ake ji suna kwaɗi daga ƙasa kuskus, suna zargin cewa anya al'amarin ga ba akwai mai shi ba. Shi ma tasu maita ta koma cikin cikkunansu, sun gano cewa anya su ma ba a yi musu matsan lemun tsami ba cikin wannan al'amari. Akwai wani ɓangare na wasu mutane da suka hito su ma suka yi kukan kura cikin wannan al'amari na 26 ga watan Yulin da ta gabata, tsohon 'yan tazarce, su ma wani nau'i ne na 'yan siyasa da dalilin wannan al'amari suke son su magance kishirwarsu sakamakon taɓarɓarewar niyyarsu da neman biyan bukatansu da bai samu ya ci nasara ba a wani lokaci da suka so su yi wannan al'amari na karya lagon demokaradiyya ta hanyar yin abin da ake ce ma tazarce. Sa'an nan cikin wannan al'amari akwai wani nau'i na mutane, su ma 'yan siyasa ne, ɓangaren jam'iyyu masu mulki, Waɗanda su ma ana ganin suna wuta da hayaƙi cikin wannan al'amari, da yawa daga cikinsu sun hito sun nuna cewa ai sai a rungumi ƙaddara, wannan al'amari Allah ya kawo shi. Sa'an nan kuma daga ƙasa akwai wani ɓangare na 'yan siyasa waɗanda ana ganin cewa har yanzu suna nan suna cin karensu ba babbaka, watakila ma su ke riƙe da telekomandikin da ke sarrafa waɗannan sojoji. Abin da ya kawo zarge-zarge da soke-soke tsakanin wannan da wancan ɓangare, wasu suna ganin cewa wannan al'amari na 26 ga watan Yuli akwai masu shi. Komi take zama dai, waɗannan sojoji a iya cewa iska ya kaɗa ya kware bindin kaza. Ma'ana, 'yan ƙasa na kallon su zindir ga hili, 'yan ƙasa na musu kallon hadarin kaji, kasancewar suna son su yi ikon mutane bisa turba ta ƙarya da kuma neman biyan bukatun kansu. Sa'an nan a gefe ɗaya akwai wani rukuni hatta cikin su sojojin da ake ganin cewa ba su gane inda gabas take ba, suna nan ta ciki na ciki, wasu daga cikinsu sun fara gunaguni. Ba abin mamaki ba ne su yi tashin hwara a rabu tamkar wutsiyar kihi. Komi take zama dai, wannan al'amari na 26 ga watan Yuli a iya cewa ya tona asirin waɗannan sojoji waɗanda ta bayyana ga hili, talakawa sun gano su cewa duk wata magana da suke faɗi ba saboda talakawa ne ba. Akwai wani al'amari ɓoye da ake ce ma dala ƙarƙashin ƙadago. Jujojin ta hanyar ƙungiyoyin ƙwadagonsu an ga sun kasa cewa uffam. Sai ma wani abin da ya ba mutane mamaki, yau aka ji ƙungiyar tasu ta hito ta yi wata sanarwa wadda talakawa sun yi zaton cewa za su yi tur da Allah wadde da abubuwan da ke faruwa cikin ƙasar nan na karya hakkin ɗan adam, na yi doka karan tsaye, na jajanta ma talakawan ƙasa game da halin da ƙasa da 'ya'yanta suka shiga na taɓarɓarewar tsaro da kuma wanzuwar tashe-tashen hankula nan da can a cikin wasu birane da ƙauyuka. Lalle wagga ƙasa, halin da ake ciki, talaka ne aka rena ma wayo, talaka ne aka game ma kai, kasancewar ƙungiyoyin ƙwadago, ƙungiyoyin kula da dukkan waɗanda ake ganin cewa masu rajin kare demokaradiyya ne, to yau sun game ma talaka kai a cikin wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar, talakan da ya tsinci kanshi cikin halin gaba kura baya sayaki. Don haka hanya guda ce ta rage matalakawa: su tashi tsaye, su yi gwagwarmaya, su roƙi Allah Subhanahu wata'ala ya tona asirin dukkan mutanen da ke son su raina ma 'yan ƙasa da ƙasa wayo. Mutane su tashi tsaye, su roƙi Allah Subhanahu wata'ala ya gaggauta fancakalar da dukkan wata muguwar niyya wadda a sanadiyyarta wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar ta shiga wani mugun hali, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To tun ba a je ko ina ba, an ga sun yi amai sun lashe, yanzu gashi za su rantsar da 535 daga cikin irin waɗannan yara, saboda kuskuren da suka yi na farko na sakin 800 daga cikin irin waɗannan yara refanti suka wace suka bi duniya. Yanzu za su sake sakin waɗanga, aka ce musu hattara, ku yi hankali, ko yanzu kun hallakar da Nijar, kun taɓarɓarar da ita. Wasu daga cikinsu suka ba da shawarar cewa a rantsar da su, wannan ɗoka da za a yi ma waɗannan yara a rantsar da su. To har da neman cike gurbi sun komo cikin birrika sun zamna, kuma sauran ɗiyanmu duk sun kai su an kashe su. To yanzu kenan cewar da suka yi, a ba za su yarda a ɗauki yaran da suka kasance cikin ta'addanci ba, to yanzu su ga su sun komo. Kuma 'yan ta'addan ma sun saki wajen sama da 86. Antiterrorist kaɗai 86 aka saki, kwalli aka sako shidda, kutuka ba a ma san adadinsu ba. Kenan jama'a, shine muke bayyana muku cewa waɗannan sojoji ba su zo don kishin ƙasa ba. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.